ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي، ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي، ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل، ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط. أكرمك الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwana musulmi na wannan babban birnin Accra.
Na'am.
A ƙasar Ghana. Barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan babban fili na taro da ake na wa'azi a Rawlings Park ko? Wanda fili ne da ke sananne, shahararre, ana faɗakarwa, ana wa'azzuka, kuma mutane suna taruwa. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina yi mana addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu faɗi daidai, ya kuma ba ku ikon sauraron mu a daidai, kuma ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, ya kuma amfanar da mu da abin da za mu faɗa da sauran manya-manyan malamai da za su biyo baya. A shimfiɗa ce kawai zan yi, malamai za su zo su yi wa'azi insha Allah ta'ala. A fata na ɗan abin da zan faɗa a taƙaice ba da tsawaitawa ba, ya zama mai amfani duniyar lahira gare mu. Alarma ya buɗe mana da karatun Alkur'ani mai shiga zuciya da ɗaukar hankali, da kuma ayoyi da suke magana akan aƙida da ƙaddara da imani da ita da yadda da ita. Ina so in ɗora bayan saƙon da malam ya karantar da mu akan wani abu mai muhimmanci da duk wanda kaga ya shiga wuta to ya yi sakaci ne da wannan. Shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al qalbu, fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb." Manzo Allah ya ce a saurara, a jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan kuma ta lalace dukkan jiki ya lalace. Suka yi shiru suna jiran menene wannan. Ya ce da su ita ce zuciya. Duk imanin mutum yana kankama ne, yana kambama, yana girmama idan Allah ya ba shi zuciya mai kyau. Malamai suna bayani cewa mihwaru ar-risala al-muhammadiyya ala tazkiya, duk inda makewayar saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama duka gaba ɗaya abin da Annabi ya zo da shi na da'awa yana kewayawa ne akan tsarkake zuciya. Shi sa Allah a cikin Alkur'ani ya yi umarni da a tsarkake zuciya a wurare daban-daban daban-daban, kamar yadda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da a yi haka ɗin. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani shi ne ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya tsarkake mana zukatanmu. Na malam.
Ai sai ka kira min sai in karanta ma ni ina in ka faɗa
Ai ni kaga ni abin da yake haɗa da kai kenan. Za mu yi ta rigima da Allah ma kira yau. To shi kenan, zan kira maka insha Allah ta'ala. Ubanni da shi abokin rigima ta ce dama. Allah madaukin sarki ya ce shi ne ya aikowa da mutane ko waɗanda suke ummiyai manzo annabi. Don me? Menene manufar aiko shi? Shine don ya tsarkake su. Har yanzu sai na kawo.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Shi yasa wallahi nake ƙaunar ka sosai wallahi.
Allahu akbar. Ahabbaka Allahu alladhi min ajlihi ahbabta.
Allahu akbar. Allah ya ce shi ne ya aiko wa al'ummiyin. Idan an ce al'ummi, wato mutanen da a farkon da aka turo musu ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, sai daga baya suka samu ilimi ta dalilin zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da annabi ya zo da ilimi, ya zo da karantarwa, ya tarar da mutane suna cikin jahilci, ya tarar da mutane suna cikin zalunci, ya tarar da suna cikin barna. Amma dalilin zuwan manzan Allah din sallallahu alaihi wa sallama sai suka zama wayayyu. Allah ya haɗo shi da littafin da shi ne yake haskaka ɗan adam, ya haskaka zuciyar ɗan adam, ya kuma tsarkake zuciya ta ɗan adam. Ya ce yana karantar da su alƙur'ani, yatlu alaihim ayatihi. Menene ayati? Shine ayoyin alƙur'ani, kuma yana tsarkake su. Kenan yana cikin manufar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanai da za su shiga cikin zukatanmu, su gyara mana zukata, ya karantar da mu alƙur'ani, ya karantar da mu sunna. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin wannan lokaci suna cikin bata wacce take mabayyaniya. Abinda nake so mutane su gane shine, ashe yana daga cikin manufar zuwan annabi shine ya tsarkake mana zukata, halinmu yayi kyau, zukatanmu su yi tsafta, kada mu rayu cikin ƙazanta, kada mu mutu cikin datti. Wanda za mu yi bayani akan menene yake ƙazantar da, yake dattar da zuciya ta ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana magana akan cewa wannan zuciya idan ta gyaru, dukkan gangan jikin ɗan adam ya gyaru. Ita ɗaya ce, tsoka ce, babu ƙashi a cikinta. To amma in ka ga mutum ya shiga wuta, ba abin da ya jefa shi a cikin wannan wuta illa wannan zuciya, wannan tsokar da bai gyara ta ba. Da ita ake hawa ake tashi, da ita ake wahala, kuma shine yake ita ce jagora wajen halakar da ɗan adam yayin da bai gyara ta ba. Yan uwana musulmi, musulunci gaba ɗaya yana ginuwa ne akan gyaran zuciya. Idan zukatanmu ba su gyaru ba, ba inda za mu je, ba za mu taɓa samun nasara akan duk abin da muka sa a gaba ba. Sai dai za a gan mu a tare, za a gan mu a haɗe, kamar zukatanmu suna ɗaya, amma ba ɗaya ba ne. Abubuwa sun lalata mana tsakani, mun shiga damuwa, mun shiga fushi da juna, da ƙiyayya da fada da juna, saboda zukatanmu ba su da kyau. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa siyabaka
وثيابك فطهر.
Yace jumhurin malamai masu fassara alqur'ani sun tafi akan cewa wa siyabaka fatahhir ana nufin zuciyarka. Ka duba shi kansa annabi, sai da Allah ya ce da shi ka tsarkake zuciyarka. Wa siyabaka fatahhir, ka tsarkake zuciyarka. Wannan ana magana da annabi, amma ana nufin al'ummarsa. Kai da kake sauraro na, ko ke da kike sauraro na, Me kika yi ko me kai na ƙoƙarin ka tsarkake zuciyarka? Me ma'ana a tsarkake zuciya? Ashe zuciya tana iya yin datti. To abin da nake so ne magana a kai, menene yake kawo zuciyar ɗan adam datti? Menene yake sa wa zuciyar ɗan adam ƙazanta? Ni da ku gaba ɗaya mun yi ittifaki, ana so a ga rigar mutum mai kyau ba datti, ana so a ga gidan mutum mai kyau ba datti, motarsa mai kyau ba datti, komai nasa mai kyau ba datti. To ya aka yi muka bar zuciyarmu ta ƙazance, ta lalace da datti? Wani zuciyarsa wallahi ba za ta gano yadda ka san gawayi haka take, ƙazanta ne a cike. Kuma duka ba don komai ba saboda wannan duniyar dai da ake rayuwa a kai. Ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawo dattin zuciya shine munafurci. Allah raba mu da munafurci. Menene munafurci? Mutum ya bayyana musulunci, ya bayyana imani a zahiri, a fili ya nuna yana tare da kai, a fili ya nuna shi na Allah ne a waje, amma zuciyarsa babu kyau, zindiƙanci ne yake tattare da shi. Kuma babu waɗanda suka wahal da musulunci da musulmai a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna cikin musulmi irin munafukai. Allah ya yi ta magana akan munafukai. Daga cikin ayoyi Allah ya ce, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke kewaye da ku min ahlil Madinati, akwai munafukai waɗanda sun yi tauri akan munafurcin, sun yi ƙarfi akan munafurcin, sun kafu akan munafurcin. Waɗannan mutane da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake zuwa jihadi, da su ake, da su ake, da su ake. Amma abin mamaki, tarayyarsu da musulmi, zamansu a cikin musulmi bai kare su da komai ba sai fada da musulunci da musulmai. Duk inda kaga an cutar da addini, to insha Allah ta'ala akwai hannun munafukai a ciki, ko akwai hannun munafiki a ciki. Kuma shi munafiki a ɓoye yake, baya fitowa fili a gan shi kowa ya gane shi. Allah ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kai Muhammadu baka san su ba, mu ne muka san su. Za mu yi musu azaba kala biyu, kuma Allah tabaraka ta'ala zai juyar da su a kiyama a cikin azaba wacce take mai girman gaske. Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya masa rahama, yana cikin mabuta sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kira shi ya ce, ya Huzaifa, ya ce kaga wani, kaga wani, kaga wani, kaga wani, kaga wani. Ya lissafa masa adadin mutane munafukai. Ya ce kada ka damu da sallarsu, kada ka damu da azuminsu, kada ka damu da zuwansu masallaci, kada ka damu da kaza kaza ɗinsu, duk abubuwan da za su nuna na cewa suna yin addini kare dame ka, munafukai ne. Sai na Umar ibn Khattab ya samu labari cewa ai annabi ya saki list ɗin munafukai. Saboda tsabar jin tsoron kada ya shiga cikin munafukan, shi Umar ya je gurin Huzaifa ya ce ina haɗa ka da Allah, labari ya zo min cewa annabi ya yi bayanin wane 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 munafukai ne, don Allah ina cikin su. Jama'a ku duba matsayin irin na Umar ibn Khattab, amma yana jin tsoron kada Ya shiga cikin lissafin munafukai. Huzaifa ya ce baka cikin ku, baka cikin su, kar kuma wani ya sake zuwa ya tambaye ni cewa yana ciki ko baya ciki, dan magana ce ta sirri annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mai. Annabi ya sha wahala da munafukai. In ya kulla su kwance, idan ya gina su rushe, idan ya tattaro su watsar. Yau a cikin tafiya ta da'awa, daga cikin waɗanda suke wahal da da'awa, suke wahal da masu da'awa, suke wahal da musulunci, suke wahal da kira zuwa ga musulunci, akwai munafukai. ‘Yan uwanmu ne a cikinmu, suna sallah irin tamu, da su muke ɗaukan azumi, da su ake, da su ake, da su ake, amma ba wanda yake wahal da addini irinsu. Da haka ƙazanta ta ƙare a zuciyar ɗan adam mutumin da ya sifantu da sifa irin na munafukai. Ba daɗi labarinsu, kaidinsu ya girmama, ƙiyayyarsu ga Allah da manzan Allah ta girmama, fadansu da addini a ɓoye ya girmama. Duk lokacin da musulunci ya samu ci gaba ko ya samu ɗaukaka, su baƙin ciki suke. Munafiki baya jin daɗi idan addini ya ci gaba, baya jin daɗi ya ga an gayyaci mutane sun zo wa'azi ana ta faɗakar da su. Duk inda zai hana a faɗi gaskiya sai ya yi, kuma duk inda zai watsa mutanen kirki sai ya watsa su. Shi kawai abin da yake so a rayu, rayuwa akan kafirci, rayuwa akan munafurci, rayuwa akan fasikanci da ta'adi. Yan uwana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana bayani akan alamomi na munafiki, wanda a cikin wannan alamomin munafikin duk dattin zuciya ya tabbata a ciki. Duk wanda ya samu ɗaya daga cikin wannan, to zuciyarsa akwai ƙazanta, bai da bambanci da wanda za a ga rigarsa da ƙazanta da datti, ba za ka so ka gan shi ba. To shi ma wannan zuciyarsa da a ce kana iya haskawa, to za ka ga wannan ƙazanta a zuciyarsa, ba za ka iya zama tare da shi ba. Manzo Allah ce alamomi na munafiki guda uku ne: idan haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. A wata riwayar, wa idza khasama fajar. Idan ya zo magana to akwai ƙarya. Ka ƙara daga cikin datti na zuciya da ƙazanta ta zuciyar ɗan adam akwai yin ƙarya a cikin mu'amala, yin ƙarya a cikin kasuwanci, yin ƙarya a cikin magana, yin ƙarya a cikin hulɗoɗinka yau da gobe. Ƙarya mummuna abu ne. Manzo Allah ya ce mumini baya ƙarya. Mai imani da Allah ba zai zo ya shirya ƙarya ya faɗe ta ba. Amma yau ƙarya wasu da ita suke cin abinci, ƙarya da ita suke ɗinka riga, ƙarya da ita suke samun duk abin da suke samu, ƙarya da ita suke kwalliya. Ba sa tunanin Allah zai tsaye da su a kiyama ya azabtar da su akan abin da harasansu suke faɗa. Wala yazalu rajulu yakzibu wa yata'ahadu al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Manzo Allah ce dan uwa ɗaya daga cikin ku, ɗaya daga cikin ku ba zai gushe ba yana yin ƙarya kuma ya saba da yin ƙarya ɗin nan, face sai Allah ya sa mala'iku ya ce ku rubuta min a littafi cewa wane maƙaryaci ne. Kuma shi yasa Allah ya ce innal munafiqina humul
إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah ya ce munafukai fasikai ne, munafiki fasiki ne, munafiki magaryaci ne, munafiki zindiki ne. Duk ƙazantar nan ta tattara a gare shi. Ina wannan bayani ne don saboda kada musulmi ya sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, matuƙar yana so a ce da shi shi musulmi ne na ƙwarai. Jama'a, musulunci fa ba da riga ba ne, musulunci fa ba da baki ba ne, musulunci aiki yake buƙata. Wanda Allah yake cewa idan yayi alkawari sai ya saba. Alamar munafiki baya cika alkawari, Yau nawa ne a cikinmu suke magana ba sa cikawa? Nawa ne mutum zai buɗe baki ya ce kaza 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 amma ba zai cika ba? Ba mu ɗauki ma saba alkawarin nan ba wani laifi ne ko wani abin ƙi ne a wajen Allah ba. Ba mu ɗauke shi komai ba, ba mu ɗauke shi wani laifi ba, mu ɗauke shi wani abu ne da Allah tabaraka ta'ala zai tambaye mu akai ba. Wallahi alama ce ta munafiki ɗan wuta shine wanda idan yi alkawari baya cikawa, wanda ya mai da ɗabi'arsa zai yi alkawari ya karya. Ka sani sai Allah ya tambaye ka akan alkawari. A bakin wuta za a tambaye ka akan alkawari. Idan ka san ba za ka cika ba, kada ka yi alkawari. Alamar mutumin kirki ɗan gwarai shine idan ya faɗa yana cikawa. Ko ɗanka ne kake masa alkawari kana sabawa, ba za ka taɓa yin kima da daraja a wajensa ba. Ga cin amana, datti na huɗu kenan. Amana, a bawa mutum amana, amana ta magana, amana ta kuɗi, amana ta wani sirri na zance, amana ta iyali, mata ta aure, a ɗauki ɗiya a baka da sunan amana ka riƙe ta, ka ci amana. Sannan kuma ka zo ka ce kai musulmi ne na ƙwarai. A'a, Allah ya yi magana akan amana a cikin Alƙur'ani, kuma ya yi magana akan girman amana a cikin Alƙur'ani, kuma ya nuna ɗabi'ar ɗan adam wajen cin amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce mun bujirar da amana ga sammai ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, da ƙasai ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai. Wannan amanar da nake ma magana, Allah ya ce mun bujirar da ita ga sammai da ƙasai da duwatsun duniya gaba ɗaya. Fa abaina, daga aba ne, suka ƙi, suka gagara, suka kasa ɗaukan amana saboda nauyin amana. Amma wa hamala hal insan, sai gashi ɗan adam ya ɗauki wannan amana, ya ce ya ji ya gani, mutum ya ɗauka. Kana cikinsu, ina cikinsu. Allah ce ya kasance mai yawan zalunci ga jahilci. Me yasa ake karya al'amana? Saboda jahilci. Me yake sa ake cin amana? Saboda zalunci, jahilci da zalunci. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam cikin hikima irin tasa ya tsoratar da sahabbai akan cin amana da saba amana. Yau an waye gari malam kana jin tsoro waye zaka bashi wani abu na amana ya riƙe maka. Wane ne yau da kake sallah da shi a masallaci sallah biyar da kake ganin zaka iya ɗaukan amana ka bashi? Waye kake tunanin zaka ɗauka ka bashi ka kwanta kai bacci? Ba su da yawa. Manzo Allah ya ce daman za a zo in duniya ta zo ƙarshe, za a zo a samu al'umma jama'a gari guda ana neman waye mai amana, sai a ce ai babu, wani mutum ne guda ɗaya ga can a ƙarshen gari, wane wane, aje shi ne ake tsammanin an ba shi amana zai riƙe. Sauran mutanen gari fa duk babu tabbas, babu garanti za su ci amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ɗauki dukiyarka ka ba wa mutum da sunan ku kasuwanci, yana murna zai koma gefe ce ya samu hanyar arziki. Ka jawo shi daga rana ka kawo shi inuwa, ya tunkuɗa ka ranar shi ya shigo inuwar. Haka halin mutane yake.
Duk wanda ka ɗauki kuɗi ka bashi, illa man rahim Allah, kawai gani yake ya samu hanyar da zai ci kai, ya halakar da kai, ya tozartar da kai. Idan amana ce ta koyarwa ko makaranta, hatta malaman makaranta ba a bar su a baya wajen cin amana.
Amma banda na Islamiyya ko malam?
Aran ma ya ce wai banda na Islamiyya, har da su wallahi. Malami ya zo ya shiga aji ya cinye lokacinsa gaba ɗaya yana chatting da waya, yana dube-duben waya, ƙin zuwa makarantar da wuri, fashi babu uzuri, saba doka da aka yi alkawari da shi. In gona ka ɗauka ka ba wa mutum, ya ci maka amana. In shago ka kawo shi kasuwa, ya ci maka amana. Idan mu'amala arziki ka kira shi, kuka shiga ɗaki kuka rufe ƙofa ku yi, ya ci maka amana. Mutum yana cikin wahala, ka ɗauko shi ka danƙa masa wani abu don ci gaban rayuwarsa, itozarta amana kuma itozarta ka kuma iyaƙe ka. Tsakanin ɗan kasuwa da yaron kasuwa, cin amana. Mai gidan ya ci amanar yaron, ya dankwafar da shi, ya danne shi, ya hana shi ci gaba. Rigar kirki yaron bai isa ya canja ba saboda yana yaron kasuwa, bai isa ya numfashi ba. Haka shi ma yaron ya cutar da mai gidan, ya zalunce shi, ya azabtar da shi, ya yi ƙoƙarin karya shi. Sai ka ji ana cewa aikin banza nake, zan zo ina tara wani ƙato kuɗi na banza. Ya gina gida da kuɗin zalunci, ya canja abun hawa da kuɗin sata, kuɗin amana, a bashi kuɗin marayu ya cinye, ya ci na iyalinsa, ya ci na ƙannansa, a bashi kulawa da dukiyar makaranta ko wata ma'aikata ya cinye. Mutane yau har an waye gari wani yake cewa, aran ma ya ce shi yana da kuɗi amma bai san yadda zai da kuɗin ba. Me yasa? Ya ce wallahi bai da tabbacin wa zai ɗauki kuɗin na ya bawa. Ka bawa mutum abu ka ce je ka raba wa mutane, ya cinye. Ga naka, raba wa mutane, ya cinye. Ka ba shi ya ta aure ya aura, ya tozarta ta, ya ci mutuncinta, ya zage ta, ya hada da kai ya zaga. Ka ba shi yarka ya ci amana, ya batta da yunwa, shi kuma ya ƙoshi a waje. Ya hana ta zuwa makaranta, ya hana ta abincin da ya kamata ya bata, ya zage ta, in ta masa laifi ya dake ta, ya ci mutuncinta, in ta yi magana ya ce zai sake ta. Kai kuma amana ce ka ɗauka ka bashi. Amana ta zama mana wahala a tattare da mu. To duka wannan jakar tana cikin munafukai. Duk munafuki zaga yana da waɗannan abubuwa. Manzo Allah ya yi bayani, ya sha wahala da munafukai kamar yadda na faɗa. Sura sukutum a cikin Alkur'ani Allah ya ba da labari akan munafukai. Idza ja'aka almunafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Amma fa ƙarya suke.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Dan Allah ku duba abin nan fa, Allah da kansa ya ce ya shaida munafukai maƙaryata ne. Mu je.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Rantsuwar ƙarya munafiki zai rinka wallahi tallahi na rantse maka da Allah, billahi azim la ilaha illa huwa, na rantse bi jami'i asma'illahi husna, sai ya gama kuma kaga ƙarya yake.
Allah ya ce
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ga kuma ƙaryar imani. Me Allah ya ce bayan nan? Zalika.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Sun yi imani sannan sai suka kafirce. Allah ya jumke zukatan nasu, ba su da fahimta, ba sa ganewa. Me Allah ya ce?
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم.
Ga iya wato idan ka gansu jikinsu zai burge ka. Munafiki ba za ka ga ya burge ka a jikinsa, kamar yadda Qur'ani yake faɗa, ga kuma iya zance na ƙarya.
وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Kuma ga tsarguwa, duk lokacin da Allah ya magana akan wani abu suna tsarguwa. Ya sabuna
يحسبون كل صيحة عليهم.
Allah ya ce maƙiya ne.
هم العدو فاحذرهم.
Ku guje su, ku ji tsoron munafukai, ku ji tsoron kaidin munafukai.
قاتلهم الله.
Allah ya tsine musu albarka.
أنى يؤفكون.
Muje, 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 muje.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Wai kiransu fa ake a ce ku zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi muku gafara akan wannan mummunan laifi da kuke aikatawa. Ku zo annabi ya neman muku Allah ya yafe muku. Ba ma fa wai su su yi istighfarin ba, a yastaghfir lakum rasulullah lawwai ru'usahum, sai su juya kawukan su haka. Ga bala'in girman kai, wa hum mustakbirun. Me Allah ya ce?
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
Allah ya ce ko ka neman musu gafara ko baka neman musu gafara ba, Allah ya yi fushi ya ce ba zai gafarta musu ba.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ka duba a can ya ce ƙarya suke, nan kuma ya ce kuma fasikai ne. Sai me?
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Ga bakin ciki, munafiki bakin ciki, bakin ciki, baya so a taimaki marashi. Su ne masu cewa kada ku yadda ku ba waɗannan talakawa da suke gefen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku bar su da yunwa, ku bar su cikin rashi, ku bar su cikin talauci, har su watse su gudu su rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba gane ba, shi munafiki kullum baya son ci gabanka. Wanda duk kaga baya so ka ci gaba yana bakin ciki, to akwai ciwon hasada, akwai ciwon munafurci. Sannan kuma idan kana ƙarƙashin wani mai hali, to baya so ya ga hasken halin nan ya shafe ka kwata-kwata. Sannan kuma kullum burinsu mutane su wahala, shi ne kawai kansa ya sani. Sai Allah ya ce me?
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Ai taskokin arziki gabaki ɗaya na sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Kai, wannan aya ma ina jin daɗin ta kullum. Cewa arziki, taskokin arziki gaba ɗaya na Allah ne. Kaga ba ka da damuwa, Allah ne mai azurtawa. Don wani ya maka baƙin ciki, ko wani ya ji haushi, ko wani ya ji damuwa don Allah ya koro maka wani arziki ko alheri ya same ka, kan kai duka kasa bacci. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Amma munafikai ba sa fahimta. Abinda wannan aya take nufi shine, shi fa munafiki wato kazantarsa ta yawa, baya son ci gaban wani, baya son ɗaukakan wani, baya so ya ga wani yana yin sama. Idan ya ji labarin wani ya yi sama, sai bakin ciki ya dame shi. In ya ga wani ya canja mota, sai hasada ta kama shi. In ya ji ana ɗaukaka sunan wani, sai ya kasa bacci. Haka munafiki yake, duk wani tarkace da datti da katsani yana tattare da munafiki. Zuciya ta lalace. Mu je malam.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
To.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ga gadara, gadara, gadara da gari. Wai annabi ake ce da shi a Madina fa, idan muka dawo garin Madina, masu ƙarfi madaukaka sai sun kori kaskantattu. Suna nufin annabi Muhammadu da shi da sahabbansa su kaskantattu ne, tozartattu ne. Wai su Abdullahi bin Ubay bin Salulu, wai su ne wai za su tumbuke annabi sallallahu alaihi wasallam su kore shi daga gari, saboda shi talaka ne ko shi mai rauni ne ko talakawa ne a bayan shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce munafukai ba su sani ba cewa masu imani mabiya manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama su ne madaukaka, su ne Allah yake so, kuma su ne waɗanda za su gaje ƙasa da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe sai Allah ya ce ni
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Haka dai.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
To sai Allah ya dawo kan ku kuma masu imani. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada dukiyarku, amwalukum, kada ‘ya'yanku, auladukum, ya shagaltar da ku, su ɗauki hankalinku akan ambaton Allah, akan riko da addinin Allah. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Duk wanda ya aikata wannan yana cikin masu hasara. Abinda ayar take nufi, duk wanda neman duniya ya sa ya manta da Allah, duk wanda tara 'ya'ya da alfaharin tara 'ya'ya ya sa ya manta da addinin Allah, to ya zama hasararre. Kenan ku yi amfani da dukiyarku ku taimaki addinin Allah, ku yi amfani da 'ya'yanku ku ɗora su akan hanyar Allah, kuma kan ku bari su hana ku bin Allah. Idan baka gane ba, dukiya tana iya hana ɗan adam ya bi Allah. Idan baka gane ba, 'ya'ya suna iya shagaltar da mutum ya ƙi bin Allah ya bi su su 'ya'yan. Wanda ya aikata wannan yana cikin hasararru tababbu. Rufe mana sura na Araf.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Ku ciyar, ku ciyar, ku ciyar, ku ciyar, ku yi wa Allah aiki. Rowa ba ta cikin musulunci. Rowa, rowa, ba a son rowa. Allah ce ku ciyar, ku ciyar, ku ciyar. A wata ayar ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Haka dai.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Wai wannan dukiyar da Ubangiji ya baku, aro ne Allah ya baku, ajiya ce Ubangiji ya baku.
نعم.
Ka ci, ka ci, ka ciyar, ka ciyar, za ka tafi ka batta.
جاء الجائي.
Ka ci,
باقي آية واحد.
kar ka ci, ka bayar, kar ka bayar, ka taimaka, kada ka taimaka. Addinin Allah zai yi sama, kuma dan adam bai zai mutu don yunwa ba. Kuma za ka ga addini yana tafiya. Duk rowanka ko zumbulu ne kai kakan marowata. Ka san malam, akwai wanda kuɗinsu baya shiga hanyar Allah. Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi, Amma shedan ya hana shi ya cire taro ya yi wa Allah aiki.
Karamakallah, wasu ai tsafi ne ke hana su yin wa addini aiki da kuɗin su.
Wani kuma boka, ya fi imani da boka akan imani da Allah da ya bashi. Yana ganin idan ya saba wa bokan ne ya kashe kudinsa akan yi wa Allah aiki, zai talauci. Shedan yana yi masa alkawarin talauci, yana tsoratar da shi talauci, alhali kuma Allah shine mawadaci, ku ne waɗanda kuke mai fakirai mabukata. Daga ƙarshe, ya koyan kwana Wannan to ka ce ja alja'i, duk ka gigita ni wallahi.
Kuma aya ɗaya ba. Ja annaziru.
Ja annaziru. Yawa, kai haƙuri a kansa ayan nan. Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ina so mu gane daga cikin hikimomin da Qur'ani ya rufe da waɗannan ayoyi da Allah ran ya gaya mana, munafikai ba sa aikata waɗannan abubuwan. Haka malaman tafsiri suka faɗa, ko da ba a ambaci sunan munafikin ba, amma wannan sifa ce ta masu imani. Shi kuma munafiki ba mai imani ba ne, da haka ba sa aikata waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarta. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa sadaka ko in gaskata Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa akun min salihin. Shi da mu ya ta Allah kuma baya cikin salihai. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Bayan Allah ya gama magana akan datti da ƙazantar zuciya, sai kuma ya kawo mana maganar mutuwa. Idan ajalin mutum ya zo, da musulmi da kafiri da munafiki da mumini, idan ajalin ɗan adam ya zo, Allah baya taɓa jinkirta masa. Kuma akwai ranar nadama da mutum zai ce, ina ma da Ubangiji ya jinkirta mini zuwa wani ɗan lokaci in zama cikin salihai. Amma yau malayan fa'un nadamu, ranar da nadama ba ta da amfani. Da aka ya yan uwana, mu gyara zukatanmu, mu daina hasada da tun zuciya ne, mu daina ƙiyayya da gaba da juna da tun zuciya ne, mu daina baƙin ciki da ƙullatan yan uwanmu da tun zuciya ne, mu daina rowa da tun zuciya ne, mu daina riya, yin abu ba don Allah ba, da tun zuciya ne, mu daina shakka a cikin addininmu da tun zuciya ne, mu daina baƙin ciki da tini na zuciya. Suna nan da yawa abubuwan da suke sa zuciyar mutum ta yi baƙin kirin, tana tafiya ba ta haske, ballantana ta haskaka wani. Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka yi mana afuwa. Daman shimfiɗa ce wannan, wa'azi ne na shimfiɗa. Babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana nan tafe da babban sako da zai bayar insha Allah, da sauran malamai da suka zo daga ƙasashen ƙasar Nijar da sauran ƙasashe insha Allah ta'ala. Na yi musu shimfiɗa ne, muna fatan Allah ya sa mana albarka, Allah ya albarka a wannan ƙasa ta Ghana, Allah ya albarka a wannan gari na Accra da sauran jihohi gabaki ɗaya. Wannan taro da muka zo na buɗe wannan babban masallaci, Allah sa a yi lafiya kuma Allah sa a gama lafiya. Allah ramma shi ma Allah saka masa alkhairi, Allah ya ƙara faɗin maƙogwaro, Allah ya ƙara zaƙin murya, kuma Allah ya nauye aljihu, Allah ya sa a je aljanna mu haɗu insha Allah ta'ala. In kai maka ziyara, kai ma ka kai mun ziyara insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.